Roƙon Allah, turuzan birni Allah ya ƙara tona musu asiri. Duk wani mai taimaka ma 'yan ta'adda, duk inda yake, Allah ka tona mai asiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, da fatan mun tashi lafiya, barkanmu da wannan lokaci. Wallahi har yanzu dai wani bidiyo ne na gani na Sheikh Bello Yabo da Sheikh Murtala Asada akan Bello Turji. Gaskiya abin da ya fi mutanen nan kowa ya je tunani. Gaskiya abin da ya fi mutanen a yaƙe su. Dalili, idan aka ce za a yi sulhu, in aka zo yin sulhu, kuɗin da za a kashe wurin sulhu Allah ya yawa da shi. Kun ga gwamnan Katsina a kwanaki ya fito ya yi bayani cewar kowa ya nemi matakin ko makamin kare kanshi. Kuma wannan shi ne daidai, tunda yanzu gwamnati, alamun gwamnati ta gaza. Kuma duk wani abu, mafi yawancin wanda suke ɗaukar nauyin ta'addancin ai suna cikin gwamnatin, kusan da yawansu in ba duka ba. Kusan da yawan wanda suke ɗaukar ta'addancin suna cikin gwamnati. Sai dai a ce Allah dai ya kiyaye. Yanzu wannan abu ya kuke gani, an san jarabawa ce, amma da a kudu ne da har an kwashe tsawon shekarun nan ana yi. To duk da ai ɗan gari kan ci gari. ‘Yan garin namu, ‘yan arewan namu su ne suke cin amanar mu. Mu tsaya mu tunani, asali da Bafulatani ya san shi ba shi in yana da bindiga ma harba zuga wadda ‘yan farauta ma suna da ita. Asali Bafulatani bai san ma ya je ina ya iya turancin ma har da zai fita wata ƙasa har ya je har ya siyo har bindiga har ya kawo. Kun gani, to dole sai da sa hannun manyanmu kuma wanda suke da muƙami a cikin gwamnati. Kuma amma Allah ya san su. Allah, duk wanda yake da hannu, duk wanda yake hannu akan lamarin tsaron nan, ya Allah kai mana maganin shi. Wanda yake taimakawa, Allah ka taimake shi. Allah, duk wanda yake so Najeriya ta lalace ta ruguje, ya Allah in mai shiryuwa ne, Allah ka shirye shi. Ya Allah, in ba mai shiryuwa ba ne, Allah kai mana maganin shi. Ya Allah, ina roƙonka, ya Allah muna roƙonka, Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah, duk wanda yake so kawo mana cikas, ya Allah ka mana maganin shi. Ga nan dai alhamdulillah, shi Sheikh Murtala Asada ɗin ya yi bayani sosai, gamsasshen bayani, yadda ya faɗo wasu wanda yake ganin suna da sa hannu a cikin taɓarɓarewar tsaron nan. Ya Allah, ina roƙonka, duk wanda yake da hannu a cikin sha'anin tsaron nan kuma ya kasa magancewa, ya Allah kai mana maganin shi. Allah, duk wanda yake taimakon al'ummarka, ya Allah ka taimake shi. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah ka taimake mu taimakonka. Da Allah in wannan ne zuwan ku da farko wannan channel tamu ta Shawara TV mai albarka, da Allah ku sa mana, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar like, ku mana sharing bidiyon ɗin da Allah, kuma ku mana comment, da Allah ku taimaka. Mun gode.
Roƙon Allah, turuzan birni Allah ya ƙara tona musu asiri. Duk wani mai taimaka ma 'yan ta'adda, duk inda yake, Allah ka tona mai asiri. Ku diba abin kunya. Shekaran jiya kun san abin da ya faru na maganar 'yan ta'adda, walakancin da sun kawa sojojin Najeriya. Kun san mun ba ku labarin abin da ya faru, in ba ku manta ba, karatun Laraba mun ka ce akwai wasan kwaikwayo cikin al'amarin, akwai turuzan birni masu taimaka ma 'yan ta'adda. Don Allah, yau turuzan birni sun ka saba taimaka ma 'yan ta'adda? Kuma don Allah, abin mamaki na, don Turji ya amshi motar soja, so nawa ya amshi motar soja? Kwanan baya ban faɗa muku wasu sojoji ba waɗanda ya tare sun kai ɗauki ba daɗi da shi da irin wannan mota, su ba shi wuta ya ba su wuta, haka an kai ɗauki ba daɗi. Ƙarshe dai ya rinjaye su, ya ƙwace motar, ya ƙone motar. Ƙarshe waɗannan sojojin da sun ka tsaya an kai ɗauki ba daɗi da su, yanzu magana da nika muku suna nan Sokoto, an kawo su kotun soja. To wanda soja zai koma tsayawa a yi ɗauki ba daɗi da shi? Shi na sa mun ka ce ɗunguza mai kan tururuwa aka wa sojojinmu. In an ka sa makamai an ka yi komi, sai a dibi waɗanda ba su iya aikin, sai a tura su mugun wuri, sai an ka samu hadawa. Kun san haka 'yan siyasa sun kaɗo sojojin haya. Wai ɗan siyasa kawa malami talƙinin ƙarya, malami ya zauna a yi abin da ya faru tahiya na an kai. To wai musun cewa mota kahewa ta yi. Kahewa ta yi, amma me ya amfanin sojojin da ba su iya tsayawa su kare wannan motar? Adadin kuɗin da an ka sai motar da adadin makamai da a tare da motar, ga Bello Turji yana ɗaukar akwatin ne waɗanda kowa ya san bullet na a ciki. Wa zai kashewa da wannan bullet? Mu mutanen arewa mu zai kashewa da wannan bullet. To mu ɗauka motar ta kahe, an kawo wata, nawa kenan? Biyu sun kahe. Duk ina sojojin? Duk team team ɗin da akwai ina suke? Duk an kasa kare waɗannan motocin har Bello Turji ya zo. To abin mamaki, ba ha mota biyu na ba, mota huɗu na, duk huɗu ɗin kahewa sun kai. Ku zo ku faɗa muna, ku waɗanda an ka ɗauka sojojin haya masu ƙoƙarin su ce wai abin da aka cewa wai muna ganin laihin sojo, mun ga laihin sojojin Najeriya. A halba mu sama. Duk guda huɗu ɗin kahewa sun kai.
Sannan ku bari in kalubalance su. Su sojojin da an haka kashe, ko kun aza ba a kashe kowa ba, wai saboda jahilci zaka ji ma wani dan social media ya ce wai to ai ba mu ga gawa ba. Shin don Allah, lokacin da aka ɗauki ba daɗi wannan lokacin, wa iya tsayawa shi bidiyo wannan lokaci? Da sojoji da yan bandit, kowa kaga yayi bidiyo sai bayan an ƙare. Yan bandit in an kashe su sai su yi ƙoƙarin ɗaukar gawawwakin su don ba su son a gani. Haka su ma sojoji in an kashe sai su yi ƙoƙarin ɗaukar gawawwakin su. Wai saboda jahilci sai mutum ya ce bai ga gawar kowa ba. Kuma an ka samu wasu sojoji su ma an ka ɗauko su sojojin haya, ku tafi wurin waɗannan motocin ku yi bidiyo ku ce ai ƙarya na kahewa motoci sun kai. To missa ba ku yi bidiyo ba lokacin da Turji ya zo wurin? Ai sannan ya kamata ku nuna maza kuke. Kuma ni na ce an kashe wasu sojoji, an kashe sojojinmu na Najeriya guda biyu, muna roƙon Allah shi musu rahama. An kashe askarawa, shugaban askarawan Zurmi, cikin wannan gumozon an kashe shi. Sojojin haya ne ka faɗa ma haka. Mi kashe shi? Ciwon ciki ya kashe shi ko gida ya kwanta ya mutu? Shugaban askarawan Zurmi Aliyu, cikin wannan gumozon an ka kashe shi. Na Morocco, cikin wannan gumozon an ka kashe shi. Kai ƙarshe fa abin da zai baku takaici, wallahi na faɗa muku, duk mai son ya san me faru yayi ƙoƙari yayi magana da waɗanda asalin abin, ƙananan sojojin da aka zalunta, waɗanda asalin abin ya faru da su. Bayan fa an ji labarin ga su Bello Turji can, wai masu cewa gayyato su Bello Turji, a su Bello Turji zuwa sun kai wurin mitin na ta'addanci, ba mitin na sulhu ba. Amma 'yan siyasa sun ɗora wa mallamai talqini, wai Bello Turji da hiya yayi wai wurin Bulak a yi mitin da mutanen gari a zauna lahiya. Tsakaninku da Allah, ba ku ji gwamnatin tarayya da ta ce a zo a yi sulhu ba, ku ji Bello Turji ya hito yana kira ga 'yan ta'adda kasu yarda da sulhu ba, ko ku jiya ba? Wai mutanen Shinkahi, to mutanen Shinkahi ba dole Bello Turji ya yi sulhu da su ba, tunda bai da maɓoya. Duk inda Turji ya tafi sai ya koma Fakai. Don haka in ya yadda bai da shiri da mutanen Shinkahi, ya san ƙarya ce ta ƙare. Amma ta'addanci, babu wani ta'addanci na Bello Turji da ya ja da baya. Don shi nace muku wallahi ɗarme mu Bello Turji gindi an kai. Yan ta'adda uwa aggare su bakin murhu. Don shi nace muku mai uwa bakin murhu bai mi bai cin tuwo gaya. A yi bincike game da abin da ka faruwa arewacin Najeriya. Ba zai ranar da ministan tsaro ya ce ya ba da naira miliyan 20 ga duk wanda ya ba da labarin inda Turji yake, ranar Turji ya fito ya bidiyo ya ce shi na nan lahiya lau. Akwai wasa kwaikwayo ko babu? Akwai wasa kwaikwayo ko babu? To ya kamata mutanen Najeriya su mai da hankalinsu. Kuma wai abin mamaki, na ji mutane na ta maganganu, Murtala Asada ka matsa. Duk wanda ka jin mai gida ne an matsa mai, tashi kai yaron nan kotu. Magana ba ta kare ba. Wallahi miyagun maganganun da Murtala Bello kai ka san ko giya ka sha baka yin su. A baka giya ka sha kana cikin maye baka yin su. Saboda haka mu abin da muka cewa Turuzan Birni, asirin ku Allah ya gama tona shi. Kuma ni ho cikin shaidan nuna na cewa an haɗa kai da Turji, akwai wasu da sun ka haɗa kai da Turji, har da shi Hododo, har da shi ƙaramin ministan tsaro shi na cikin shaidan nuna. Wai in ba ku sani ba ku sani, har da shi yana cikin shaidan nuna. Ba magana kabbara ta ba, bayanai na ne kai. Kuna fahimta? Wallahi abin da zai baku mamaki, malamai sun ka zo kai mai ziyara. Malamai, don dorar da za a kai Murtala Bello kotu sai kotu ta cika. Malamai sun ka zo kai mai ziyara, sai Allah ya mace baki nai, yace su Turji suna tare da manyan mutane, don haka yana magana akan yaƙuwarsu tana da wuya. Yace saboda haka ana akwai waɗanda ka son a haɗa kai da su Turji a yi amfani da matsalar tsaro don a yaƙi APC. Lokacin yana PDP. Ya ce wallahi wallahi, ba rantsuwar musulmi ba, ya ce wallahi haka sun ka shirya da shi an kai wannan shirin. Gaban mallamai ya faɗi wannan. Tsakaninku da Allah, in Murtala Bello ya ce yana da masaniya game da ta'addancin da aka yi arewacin Najeriya, gaskiya ta ko ƙarya ta yi mai? To bai san Murtala Bello na da wakili cikin mallaman ba. Wani na nan ya ɗauke min shi dudduka. Ana hitowa ya ce ga sako nan. Don shi ni saki clip ɗin ko ina an kira ni, murya ta haka ni ce a zo, in ba shi na ba a halbe Murtala Bello. Shi yasa da ya zo yana kulla makirce makirce, yana ce ma jami'an tsaro, yana ce ma DSS a bi mai wayoyin Murtala Bello da ina da ina yaka samun bayani. Ni ma na waiwaye shi. Shi yasa kun ka ji na kawo waya ta da shi da Justice Gumi. Kowa ya san Justice Gumi ko? Babban alkali na Najeriya. Sai kuma shi na hauka, wai a matsayi ne na ministan tsaro za a ce an ɗauko waya ta. To ba a ɗauko waya ka tun da local champion hake. Abin da ya Kamata ku sani irin waɗanda wallahi suna nan, abin da ya sa bama mai suna nan, kana dibin maslaha ta zaman lahiya. Abin da ya sa mun ka dahe wasu abubuwa shine a zauna lahiya. Shekaran jiya na yi wata magana, mutane sun yi ta kira na suna cewa bai dace in yi ta ba, wai saboda ni na yi magana cewa Honorable Abdulaziz Yari ya aiko min har Sakkwato da kaya, nace ban amsa. Wai bai dace in yi ta ba, ai ya kamata in batta. To ba shi ba, suna nan na shi don wallahi yana cikin wanda ya aiko min. Yasa an kai zama da ni shekaran jiya, na haɗu wanda Abdulaziz Yari ya aiko min ko ban haɗi ba? Na haɗu mataimakin koguna yana nan raye, ɗan gumina, shi an ka aiko min, kuma akwai shaidannu waɗanda su ma sun ka lallaɓe ni, nace wallahi ban amsa, don ba dan Allah ya baka mu samu nake ba. Kuma kun san Abdulaziz Yari in zai ma kyauta, kyauta shi kai ma wanda sai ka manci motar ka. Amma missa saboda wallahi in kan miƙe kafa ka dole ka lankwashe hannunka, guba ta ka binka. To shi wannan dodon wallahi ya aiko min mutum, mun ka zauna da shi nan cikin Sakkwato, suna ne Turaki, yana nan Zamfara, cewa don Allah menene matsalar ka da ni, musulhunta ni haka so ai ma. Wallahi haka ya faɗi. Kuma akwai yara ne waɗanda su ma shaida na, nace wallahi babu abin da nika buƙata illa ka kamo Bello Turji. In ka kamo Bello Turji shi an buƙata ta, saboda yana da wasu ya hito ya karyata in ambaci waɗanda a shaida daga waɗannan da irin waɗannan suna nan. Kun san munafukan Allah, abin da yasa nika hituwa da irin waɗannan maganganu, maganganu sun yawa, ba kowa aka waiwayawa ba. Suna nan suna ta rubutu rubutu Murtala Asada kaza can baya. Kun san in sun ka motsa sai su ce wallahi gwamnatin tarayya ta ka taimaka mai, shi yasa ya kawo mutane ganganci. Da sun ka ji ina sakan ma gwamnatin tarayya ba ma ban mai, da sun ka ce wallahi suwa makuna su ka sponsorin ɗine yana mutane. Da sun ka ji su ma suwa maku ina saka musu ba ma ban mai, sai sun ka ce Dauda na. Shi yasa shekaran jiya ni kalubalanci gwamnatin Dauda, ni ce da bakin Dauda har duk wanda a cikin gwamnati ne, duk wanda ya san an taɓa bani ₦50 ya ruha min asiri, Allah ya tona nashi. Kuna fahimta? To don haka duk wanda ya tambaye ku wa ka taimakon mallamin nan naku, ku ce ni Allah. Saboda haka abin da muka cewa akwai 'yan ta'adda suna nan, ka'idar da ka sa a zauna lahiya. Kun san ka'idar da ka sa a zauna lahiya? Annabi ya faɗe ta cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi baka annama hiza lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya wayi gari daga cikin ku aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin jama'a tai, tsakanin ku da Allah mutanen arewa na da aminci? Ana cinikin mu kamar kaji, wani ya zo ya ce mana a zauna lahiya, zo ka samu zauna lahiya. Wallahi dole ɗayan biyu, ko dai mu ci gaba da yi muku miyagun addu'o'i. Abinda muka ce turzan birni suna nan, Turjin da kai ne ya hito ya faɗi wasu, ya ce suna nan kuma su ma 'yan ta'addana ba a bincike. Da an taho da magana sai a ce a'a, a bar wannan. To sai mu bari a ta kashe mutanen mu. Aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne, wa inda huqutu yawmihi, yana da abincin rana guda, faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha, kamar an bashi duniya da abin da a cikin ta. Bello Turji ko abin da yasa kun ka je yanzu ya samu saɓani da ƙaramin ministan tsaro, kun san ko menene? Shi an mai gidansu da shi da su Dullu, sai sun ka zo hada ya hada su. Ƴan uwar Turji ka aure Sakkwato, na taɓa yi muku wannan bayani. Sun ka hito za su tafi wani wuri, Dullu ya tare su ya musu walakanci. Turji ya yi hita da makamai ya isku Dullu, ya yi yaƙi da shi, ya kashe Dullu. Tawagan mutanen Dullu sai Dodo ya kwashe su ya kai su gidan gwamnati. Sai Turji ya ga an hihita su sama da shi, da nan hada ya fara tashi. In ba ku manta ba, Turji yana cikin ta'addanci ne, shi ministan tsaro yana gwamna, ya sa mataimaki ne ya hito yana cewa Turji yanzu shi ma ka bi da yan ta'adda ya kashi. Saboda mi? Saboda sannan ana zaune lafiya da shi. Duk wannan ishara da nika yi muku cewa matsalar arewacin Najeriya matsala ta mai girma, matsalar ga wallahi akwai 'yan siyasa ciki, akwai jami'an tsaro ciki, har mallamai akwai ciki, kowa akwai ciki. Abinda muka ce ku yi ta addu'a, duk wanda adda hannu cikin matsalar tsaro Allah ya tona mai asiri. Duk wanda adda hannu cikin matsalar tsaro Allah ya tona mai asiri. Kuma ku rubuta wannan ku aje, Bola Ahmad Tinubu, matsalar tsaro ita za ta canye ka in baka tashi kai wani abu ba. Duk wanda aka zargi da wata matsala, ka yi ƙoƙari ka jaye shi da cikin harkar tsaro. Matsalar tsaro matsala ce ta rayuka, matsala ce da dole a samu amintacce. Wai mista ba a zargin Badaru? Kun taba jin wanda ya buɗe baki ya ce Badaru ba mutumin kirki na ba? Ashe sai bango ya cage sannan mi. Saboda haka ni shawara nika ba mutanen Dodo, wallahi ku ruha mai asiri. Wallahi in kun ka ci gaba da abubuwa, wallahi ina sakin duk abin da akwai, in ya so duk mai mutuwa shi mutu. Akwai magana.
Ya kamata ku sani maganganun da Murtala Bello kai yana yin su ne a ra'ayin kai ne, ba a madadin makarantar Malam Musa Lukuwa ba. Don haka in za su jawo wani abu, Malam Murtala Asada za su jawo ma, ba makarantar Malam Musa Lukuwa ba. Saboda haka abin da muka cewa muna nan muna ta addu'a, kuma asiri zai ci gaba da tonuwa. Bello Turji fa, Bello Turji da kun ha gani ya tona asururuka, ya tona asiruruka. Abin da ya samu ka riƙewa, jami'an tsaro suna ba da shawarwari cewa kada a jawo wani tashin hankali sabo, a zo a gara kan mutane, a hita batun wancan. Dan yanzu kuma matsalar da akwai yanzu, kun san akwai masu fafatuka suna cewa Bello Turji ai fafatuka yake don kare haƙƙin Hillani. Tsakaninku da Allah, Bello Turji yana kashe Hillani ko bai kashewa? To wasu na nan na ta faɗin babu maslaha sai sulhu. Da wa aka sulhu? Su 'yan ta'adda sun yadda ai sulhu? Gwamnatin tarayya ta daɗe tana nuna ƙoƙon baranta cewa a zo ai sulhu. Ku faɗa mana ɗan ta'adda guda da ya karɓi sulhun gwamnatin tarayya. Sun karɓa? Ba su karɓa ba. Suna nan suna kashe mu, amma an ɗauki wasu haya, ai babu maslaha in ba sulhu ba. Wallahi babu maslaha in ba a tahi a yaƙi waɗannan mutane ba. In gwamnati ba ta yaƙo su, kowa ya sai mai haske, mai dogon haske. Kusan jami'an tsaro sun ce a zan saka yawa in ta ɓaci, wallahi faɗi muka don mutanen mu ba su ganewa. A yi ta cewa mai dogon haske, a ka sai bindiga ka kare kanka. Ya an ka gayyace ka, wa kai ka sayan bindiga, ka ce ina Turji ya samu. Inda duk Turji ya samu, wallahi ka ce can ka samu. Amma ba daidai na a ɗauki matar ka da ita, wallahi ka mutu ya yi sauƙi. Abinci ka guntu guntu ana baka naman ka kana ci, wallahi ya yi a kwantar da ɗaya ka yi zina da ita gaban ka. Abin da ka faruwa fa arewacin Najeriya kenan. Yau Bello Turji ya zama mutane ƙarfin waya, kuma wallahi ba kama shi ba a yi ba. Manyan da aka adda hannu cikin abin tsoron suka yi a kama Bello Turji kai ya tona musu asiri. In akwai wanda za a yi a bombin ɗin Bello Turji, kamar yadda annan suna ta koya, za a yi a kashe Murtala Asada. Kuma wallahi wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Akwai magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa
Alhamdulillah, to kamar yadda dai kuka saurari Sheikh Murtala Asada, yanzu kuma bari in sa muku na Sheikh Bello Yabo, yadda har yayi bayani yadda wasu 'yan bindigan nan suka zo suka samu mahaifiya, suka sa ta kusan dole cikin bayan sun ba ta zaɓi, dole ta yi zina da ɗanta. Allah ya kiyaye mu da wannan irin ƙazamin aikin. Allah ka taimake mu ya Allah, ina roƙonka ya Allah, ka taimake mu taimakonka ya Allah, ina roƙonka Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mana mutuncin mu, Allah ka tsare mana addinin mu. Ga bidiyon kamar haka, da Allah kar ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.
To matsayinka na musulmi, a ce kai asababiyyar lalacewa al'amarin musulmi 'yan uwanka da kuma faɗuwar girman musuluncin ga da kake iddi'ai, ina ganin ai babu abin kunyar da ya wuce wannan. To duk waɗannan wada annan muna kacakka da su suna fisge-fisge wai ana yi musu nasiha. Kun ji har sun ce yanzu sun juyo ga mallamai ko? Ma'ana za su shiga ƙafa wando guda da musu muka yi a samu wandon da bai da ƙafa. Mu wallahi ba gyaran ta muka biɗa ba, su muka yi ta runkun a ce gaba ɗai. A yi a cakwama. Zama haka, ni na rantse da Allah ban san amfanin zama haka ba. In dai haka za mu ci gaba da rayuwa, to wallahi ta ƙare yau wallahi ya yi. In dai haka za mu ci gaba da rayuwa, a iskan ma gidanka, a wulakanta ka, a wulakanta iyalinka, kuma ka biya kuɗi, wallahi da haka gara ta iya lahira. Ni wallahi Allah ya sani iya gaskiya ta kenan. Na rantse da Allah da a ci gaba da zama haka, ni na so ba ni duniya. Don haka ni hanya nika biɗa inda za a haɗuwa a yi a cakwama. Ba magana asas in kun ji, kuma ko yau dai ni mutu, alhamdulillah, duk abin da bil adama kai duniya na yi. Na wuce mutuwar wabi sai dai ta ƙare kwana. Yau ban mutuwa a ce uwar Bello ta yi wabi, sai dai a ce kwanan Bello ya ba sun ƙare, don na isa mutuwa. Na san lokacin da bani da gemu, har karan gemu sun ka fara fitowa. An yi lokacin da turare, ni ce mi ka sa gemu ya fito, an ka ce turare. Turare nake shafa ma haɓata don gemu ya fito. Gemu ya fito, yana da ‘yan kara haka, da ‘yan kara, daɗa har ya taru, har ya zan duguzum, ya zan baƙi ƙirin, ban da kare ko guda fari. Yau ga ne yau na waye gari ban da kare ko guda baƙi. Duk ya koma fari, alamar mi kenan? Alamar mutuwa. Don haka mai biya ka tare tsada, mun riga mun shirya. Wanda ya tashi ya taho mu tafi.
Kun ji? Amma ina muku wasiya, wallahi zama haka ba yi. Da mutuwa da zama cikin ƙasƙanci gara mutuwa cikin karama. Da Ɗan Ƙwairo ka cewa da wulakanci gara shahada ga musulmi, don ba illa ne ba ko? To wallahi zama haka bai yi muna. An wulakanta mu, an wulakanta iyalanmu, an wulakanta addininmu. Yau in wani wanda ba musulmi ba ya ce ga abin da musulmi ke, wace ansa za ka ba su a matsayin ka na musulmi? Akwai kariyar da za ka bai? Dole abin ya shafi don musulmi ne ke yi. Kuma wa suke wa? Mafi yawan waɗanda suke wa musulmi 'yan uwansu. In ka ga wanda ba musulmi ya shigo, kaddara ɗaya ce, amma dai target ɗinsu musulmi 'yan uwansu. Shi a baƙin cikin mu. Sannan kuma baƙin cikin mu, 'yan ƙabilar muna ke yi. Can da wata an ka ce su wa an ka sani da armed robbery? Ko wasu 'yan ƙabilu, wata ƙabila ce ita an ka sani da armed robbery. Amma ya an ka ce banditry, su wane ne? 'Yan uwanmu ne Fulani, ko ka so ko kar ka so, Fulani su ne bandits. Don haka muna kwana da baƙin ciki ko ba mu kwana da baƙin ciki? Ko ba komai sun lalata mana addini. Musulmi ne ke yi bandits ɗin nan, duk musulmi ne. Haka ake cewa. Akwai da cewa a'a. Sannan kuma musulmi Fulani. Yau babban abin baƙin ciki, ku diba yadda annan su waɗannan 'yan iskan Fulani sun jawo zagi, zagi bai tsaya gare su, Mujaddadi Ɗan Fodiyo annan ana zagi saboda su. Kuna kallon social media? Ɗan Fodiyo annan ana zagi saboda su. Ai kakansu, ai gado sun kai, ai kakansu ya koya musu ta'addanci. Ai shi ne kasurgumin ɗan ta'adda. Ku saurara abin yanzu, waɗannan inda 'ya'yan halal ne, ko saboda zagin da aka wa Ɗan Fodiyo bai kamata su ji kunya su kama kansu ba. Kun ja mu bayan Allah, kun ja mu zagi. Sun yi alheri, kun zo kun lalata. Don haka wallahi ga karon ga ko mu ko su. Maganar sassabtawa ba maganar sassabtawa. A fito duk wanda ya kamata a yi, a fito a yi. Ɗazu nika gani wai wani gari cikin Zamfara an aza musu tara miliyan 50. To an zo an roƙa ranka ya daɗe don Allah, wai ɓarawo aka ce ba. Ni wallahi yana cikin abin da ka ɓata mai rai, a ce mi ɓarawo ranka ya daɗe. Yaushe ɓarawo ya zan ranka ya daɗe? Akwai ƙasƙanci ga ɗan adam kamar ya zan ɓarawo? Ɓarawo wani girma aka ɓarawo. To ya za a yi zan ranka ya daɗe, ɓarawo ya zan ranka ya daɗe? Kuna zuzuta su. To an zo an roƙa ranka ya daɗe don Allah ya yi mana sauƙi. Wai yanzu ranka ya daɗe ya yi sauƙi, ya mai sa miliyan 30. To ni kiran da nake ga wannan gari, kada su ba da ko biyar. In kama tara miliyan 50 an ka ce yanzu an yi musu sauƙi miliyan 30, kar ku ba da ko naira 30 ku ba su. In dai kuna iya tara miliyan 30, don girman Allah ina roƙon ku, ku ɗauki miliyan ɗin nan 30 ku ba ƴan uwan ku a sayo muku bindigogi a aji. Ku ce shege abai da kuna jiran su. Amma yanzu ana iya tara miliyan 30 a ɗauka a ba su? Ba, ko na gode fa ba a ce muku. Sannan tun da kun nuna musu kuna da kuɗi, kwana biyu, kwana uku kuma a sake rubuta ku kuma ba da 20. Shikenan, sun maishe ku ATM. Na yi hira da wani basarake cikin sarakunan gabacin Sokoto, ya ce wallahi akwai ƙauyukan da ko kaza babu cikin ƙauyen nan. Kaza. Duk abin da a bisa sun zo sun kame. Saura an sai suwa an tara kuɗi an je a kai musu. Akwai ƙauyuka da yawa waɗanda kaza wannan babu cikin ƙauyen nan. Kuma wai akwai gwamnati, wai akwai shugaban ƙasa, akwai ministocin tsaro, akwai chief of defense staff, hafsan hafsoshin sojoji, ga sojoji nan ko su bariki, me amfanin su? Me amfanin su? Wasu 'yan iska suna samun 'yan Najeriya tara, tara kuɗi, kuna zaune, kuna shan shayi. Za ka magana ku ce wani su a kawo hitina. Wannan ita zaman lafiya ce? Don haka in dai wannan shi a zaman lafiya, to mu mun gaji da wannan zaman lafiya. Mu yanzu hargitsi muka so. Hargitsi muka so. Don haka ku tai ku shirya. Ɗazu na ce ɗaura aure an ka taro sai Bello, ni ce a'a, ba magana sai Bello ya ba. Ku shirya, za mu taimaka mu waɗancan 'yan iska. Matasa ku shirya. Ku shirya. Duk wanda adda abin sai suwa, wanda adda mashin ya sai suwa, ya ce so bindiga. Wanda adda mota ya sai suwa. Yanzu bindiga wallahi ta fi mota muhimmanci gare mu. Don kariyar mutuncin mu da mutuncin iyalinmu da addinin mu. Wanda wulakanci ya yi mana yawa. Wulakanci ya yi mana yawa, ina maimaita, wulakanci ya yi mana yawa.
Waɗannan duk maƙaryata ne. Wanda kun ga akwai wani maƙaryaci mai kakin ƙarya, mai kakin banza, maƙaryaci. Kafin damana ta tsaya ya ce bana duk talaka su fito su yi noma, za a ba su tsaro. To ga damana yanzu ban kwana ta kai, ina tsaro yake? Maƙaryacin banza, maƙaryata. Su fito, talaka su fito su yi noma, za a ba su tsaro. To ina tsaro yake? Ina tsaro da kun ka ba su? Don haka ba da gaske suke yi ba, ba da gaske suke yi ba. Don haka wajibin ku na ku tashi ku kare kanunku. Wallahi ku tashi zuwa biɗan makami. Wallahi, kun ji na ce muku wallahi, wallahi ku tashi zuwa biɗan makami. Na rance da Allah, babu wulakancin da ya a iska ma cikin gidanka a muzanta ka, a muzanta iyalinka gaba gare ka. Na ba ku labarin wani bawan Allah ya ɗauko mata ta da ‘ya'ya nai. An ka tare su, an ka ce su fito, sun ka fito. Waɗannan fa? Ya ce wannan mata ta ce, waɗannan ‘ya'yana ne. Wannan babban ya ce shine babban ɗana. Sai an ka ce to ke, an ka ce ma uwar, to ke za mu baki zaɓi biyu, ki zaɓi wanda kike so. Wannan ba fira ba ce, reality da ya faru. Za mu baki zaɓi biyu, ko dai mu gundula hannuwa biyu na mijinki, mu sare hannuwan. Laifin me yayi? Laifin me yayi? Ba ku nika tambaya ba, Tinubu nika tambaya. Laifin me yayi da za a gundule mai hannuwa kada shugaban ƙasa? Me a uhanin zaɓen da aka yi ba Tinubu? Me a uhanin zaɓen ka? Ina Chief of Army Staff? Me a uhanin zaman ka Chief of Army Staff? Ina hafsoshin Najeriya, kana aikin me? An ka ce ta zaɓa ita matan nan, ko dai a gundule ma mijinta hannuwa biyu, a sare hannuwan biyu gaba ɗaya a gundule su, ko kuma shi wannan ɗan nata ya kwana da ita. Ɗanta ya kwana da ita, kuma gaban mijinta, gaban sauran ɗiya zai kwana da ita. Ta fashe da kuka, an ce ba magana kuka ba ne, dole ki ɗauki guda. Dole ki ɗauki guda. Haka ta zaɓi ɗanta ya kwana da ita. Kuma abin da ya faru kenan, ɗanta ya kwana da ita gaban mijin, gaban sauran ɗiya. Ɗanta na cikinta ya kwana da ita. Kuma bai san an ka sake su ba, an ka gargaɗa su. Shi yasa na ganin laifin mutane. Eh? Yanzu tun da an yi musu wannan wulakanci, bai kamata a sake su ba? Kuma an ka gargaɗa su, an ka tayar su daji, sai da an ka yi sai su kuma aka kai kuɗi sannan an ka sako su. To yanzu an sako su. Ita uwar ba ta iya kallon ɗan, ɗan bai iya kallon uwar. Don haka dole ɗan ya bar gidan. To yanzu me amfanin ɗa'ar da sun ka yi? Ɗan iska aka wa ɗa'a? Ɗan iska, mashayi, ɗan banza, ‘ya'yan banza, haihuwar banza, haihuwar wayyo ni Allah, aka wa ɗa'a? In an ka ce hau mashin ka ce ban hawa. Ka yau da ni jiya, ni ce ƙaƙa. Ce ba ka hawa. Su halbe ka nan su wuce, ya fi ma bisa ga su ɗauke ka, a ce an wulakanta ka, bayan an wulakanta ka, a ce ma ‘yan uwa su kawo kuɗi, a sai da duk abin da ka sai suwa, a kai musu kuɗi kuma su kashe ka. So nawa aka kai kuɗin kuma sun kashe mutum? Sarkin Gobir miliyan 60 an kai da mashin biyar. Kowane mashin miliyan 1 dubu 700 yake. To me wani wayan kuɗi da aka kai? Baƙin ciki bisa baƙin ciki. Inda ya yi tsayi na wurin nan sun ka halbe shi, bai tona asiri ba. Shi kenan a zuwa ɗauki gawa a ce a yi mata sallah, daidai da gawon sun ƙi basuwa. Kuma sun aiki miliyan 60. Don haka duk wanda aka ce mai hawa shi ya ci bai hawa. Ƙato na ƙato haƙi in niyya ka nemi taimakon Allah ka kai gare shi. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi, hadisi sahihi. Da ɗaya wani bai soki hadisin nan ba. Wani ya zo ce manzon Allah, ya Rasulullahi, wani ya zo yana neman ya karɓi dukiyata. Manzon Allah ya ce kada ka bashi dukiyarka. Kada ka bashi. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka bashi dukiyarka. Yace to in ya yaƙe ni fa? Yace kai ma ka yaƙe shi. In ya kashe ni fa? Yace ka yi shahada. Duk musulmi shi zuwa aljanna. To kana nan kana muƙi muƙi, ka bi ƴan iska shaggu su ɗaure ka su ba ka kashi, kuma su amshi kuɗin kuma a kashe ka. In kuke sa kawa gudu. Yace in ya kashe ni fa? In ya yaƙe ni, ya ce ka yaƙai. In ya kashe ni, ya ce ka yi shahada. Da ya admission zuwa aljanna. To in ni na kashe, ya ce ka ya shiga wuta. Kayan kan mai tikiti zuwa wuta. To bayan wannan hadisi, da wani dalili wani zai zuwa ya ce kawo kuɗi ka ɗauka kuɗi ka kasuwa kana makaranta? Da wani dalili? Ka kawo kuɗi, ubanka ya kawo kuɗi. An ki kawo kuɗi in ubanka ya kawo su.
An ƙi kawo kuɗi. Amma kun lalace, kun koma kan masu cin nama alade. Kun tashi da al'ummar, wallahi ba a san musulmi da tsoro ba. Wallahi musulmi ba matsorata ba ne. Khalid ibn Walid, Allah shi ƙara yadda gare shi. Bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wasu mutanen ƙauye shiga addini da bayan sun ka ridda, sun ka ce da su akan annabi sun ka shiga, don haka sun fita. Sun ka ridda, Abubakar ya ce babu zama, an kawa Abubakar mubaya. Ya ce babu zama. Da wa Sayyidina Abubakar ya fara? Da 'yan ridda ya fara, ya fara yaƙi wayannan ridda. Daga cikin wayanda na ridda akwai Musailamatul Kazzab. Musailama dama shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun manzon Allah na Kazzab. Ƙarshe manzon Allah ya kira shi, an ka zo an ka yi mai wa'azi, ya ce ya tuba. Ya tuba, shi tuba muzuru ce. Manzon Allah, Allah na manzon Allah wafati sai ya tada tuba. Ya ce to shikenan yanzu wallahi, sai ya tada da'awa ta manzanci. Ana nan, kasan ƙarya yadda take, ta fi komi samun jama'a. Ya ko samu magoya baya wajen mutum 10,000. Sun ka ce sun ka fere da daji, sun ka yi gari, ya samu Hadiqatur Rahman, gonar Allah mai rahama. Don haka yanzu ga manzon Allah Musailama. Shikenan kuma ya samu magoya baya wajen mutum 10,000. Sai da Abubakar ya ce a je a yaƙe su. Da an ka zo yaƙe su, ko da an ka zo sun yi ganuwa, sun yi gina mai tsawo, ba ta fasuwa, ba ta ƙetaruwa. Sannan sun ka sa maharba, sun ka rufe garinsu, sun ka sa maharba, ruwan kibau ɗaya aka yi. Ya zan ko kusa da ganuwa, ko kusa da gina ba a iya yi. An kai kwana da kwanaki ana dubara yadda za a shiga wannan garin nasu, ya gagara. Sai aka ce a koma. Khalid ibn Walid ya ce a koma ina? Ya ce wallahi sai mun shiga garin nan. Ce mu koma ina? Ko ina ba a komawa. Sojojin Allah ka hitowa su koma. Ya ce a samu zarata waɗanda ka iya ba Allah rayuwarsu, waɗanda ka iya isa inda katangar take. Me za a yi? Ya ce ku aji takubban ku, ba yaƙi za ku yi ba. Masu isa, masu iya isa, sun ka ce ga su. An ka samu, ya jiya sun ka ce, ya ce abin ɗaya ga su ɗaukar su jefa ciki. Shi ɗai an ka jefa cikin mutum 10,000. Balle ku tsaya kuna tsoron 'yan iska mashaya, wanda komai ba su iya sai an musu allurar fanta. Ta kashe musu jiki, sun yi shaye-shaye, wanda ya ce ɗaya ka sa ka buge. Kai ko kulli ka kai mai. Eh, mashaya, balla kuna tsoron mashaya, ne su ke da ga kuɗi, ga su, ga su, ga su. Lokacin nan an ka zo an ka fatattake su, an kashe Musailama. To jama'a, irin abin da shi an ba ku iya yi. Magabatan mu ne, su wa an ka ce mai koyi da su ba su ba. To don me kuka zama matsorata? Don me? Wallahi musulmi ba ga tsoro ba. Babu tsoro ga musulmi. In za ana yaƙi ba mu ganin har da mata ake fita. Ba wai don su yi yaƙi ba, don su taimaka ma waɗanda an kawa rauni su ɗauko su ruwa. Amma wata rana in ta ɓaci ba ka ganin ɗamara suka yi mata a yi ba da su. Mata sun kai yaƙi balle ku. Da tsohon lundun lundun kamar tulu na, amma kuna tsoro. Shi da tsoye, kai da tsoye naka ma kila ya hina shi girma, amma kai da tsoro ne, to na wani tsoyonka. Don haka wallahi waɗannan 'yan iska sai an hito an yi gwagwagwa da su. Wallahi mu shi a manuwanmu. Wallahi mu shi a manuwanmu a hito da su a yi ba ta kashi. Ya yi mana masu mutuwa shegantaka ta yi mana yawa taku. Koma kamar su, in koma mace, duk duniya ko iya mai san mace duniya. Balle ku zanna a mai ku mata, a ce a sai da wanga, a sai da gonar gado, a sai da gidan da yake ciki, a ce a kai shege kuɗi, kar ku koma kai ma kowa kuɗi. Kowa kar ku koma kai ma kuɗi. In an tara kuɗi a ce a sau bindiga, to a ce a sau bindigogi. Don haka mu yanzu ba ma maganar su taho muka yi, maganar mu iskan musu cikin dajin nan muka yi. Cikin dajin nan muka so mu iskan musu a yi a cakwama. Mai rabon ganin baɗi ya gani.
In mun mutu, sauran waɗanda an da rai, to mun buɗe musu hanya su yi rayuwa cikin salama, su yi rayuwa cikin mutunci. Amma mu zauna da mu da ƴan uwanmu da uwayenmu da matanmu da ɗiyanmu hakan ga cikin rayuwa ta fargaba, ta kaskanci, wallahi ba ta da wani amfani. Don haka ku bari irin mu irin mu da mun riga mun tashi da aiki, sai mu shiga gaba. In an kashe mu, ku da an da sauran rayuwa, shi kai da mu da bindiga ce kai ne bugu. Da rayuwa cikin kaskanci gara mutuwa cikin bisa karama, mutuwa cikin karama. Kai mai bugu, ka kai da bindigogin da annan tayar, kai mai bugu. In ya halle kai shahada. Hadisi ya tabbata, manzon Allah ya ce duk wanda aka kashe yana wanda aka zalunta ya shahada. Shahada ce. Wanda aka kashe wurin kariya addininsa ya yi shahada. Wanda aka kashe wurin kariyar rayuwarsa ya yi shahada. Wanda aka kashe wurin kariyar mutuncin iyalinsa ya yi shahada. Wanda aka kashe wurin kariyar dukiyarsa duk ya yi, duk shahada ce. Ga kuna kuna gudun shahada. Ka ɗauki kuɗi ka ba shege, shege ɗan iska, ka ba shi kuɗi. Don mu tafi, don haka kowa ya hau mashin. Gidan kowa an ka ku tabbatar da gidajen ku ba haka nan suke ba, akwai makami, gidan kowa akwai makami. Sannan da jan rigima ku kuma makwabta ku hito, amma ban da ni, ni in kun ka ji rigima kar ku hito. Kar kowa ya hito, ku banne da su. Wallahi ni ina da waɗanda za su koran min su. Taji. Za mu gwada musu wanda Bello ya buga karo. Don haka a tare da makamai, komi an gare ka, kakka yi ninawa, a tai a sai sai, a so makami a aji. In tahiya ta kama sai cikin mota. Tun ina SA 406 ta SA, wata rana duk inda mazauni yake adda ce. Wata rana nin mance, to in zan ba da wankin ta a kai min car wash, sai na cire adduna, sai nin mance, sai ni ba su ni ce a kai wurin wanki. Da aka kai wurin wanki, ana inda aka ɗauki shi ga adda, a ɗauki shi ga adda. Wanga motar wane ne? A kira 'yan sanda. Sai an ce ta Mallam Bello ya ta amsa, to wallahi inda kan ba ta sha ba, wallahi da mun kira 'yan sanda, don wanga mota akwai haɗari gare ta. Ta ce mun kira 'yan sanda. Akwai dokar ta hana mai aji adda cikin mota. Ɗan sanda, ku dawo ice, ku kira gora, ba ɗan sanda ba. Wace doka ce ba a aji adda cikin mota? Kuma ko ina da inda direba yake da gidan gaba da baya da tsakiya da ina, wace doka a Najeriya ce ba a aji adda cikin mota? Nan ba mun yi lokacin da tabarmin nan, lokacin nan babu katanga can, ga hili muka sallah, ba mu da masallaci. Abin ga tabarmi daban, tabarma adda tahiya ne kara ne so dame na adda. An yi haka nan ko ba a yi ba? Wallahi ni da ɗaya ɗan adam bai tada min hankali, don ina da magani ne. Ni abin da na ajiye rayuwa guda gare ita gare shi, to da ni da shi shege ya fasa. Ni te kara ne dame adda, tabarma gare su, su adduna tabarma a gare su. In an ka zo an kashe, sannan nan ga filin ga muka sallah ba masallaci. Lokacin nan an ɗauko 'yan wa da 'yan wa da 'yan wa suna terrorism nan. Kun taɓa ganin sun taho nan? Don haka in an ka shimfiɗa tabarmin sallah, sai a hankaɗa ƙarƙashin ko tabarma, a hankaɗa a sa adda. Ma'ana in an ka taho ya kashe ka. Ka bari ko karatu muka bari saboda wani shege. Ha? Ko gwamnati na iya hana mana wa'azin ga balle wani? To, nace shege abai taho ba, kura ta san kada wuri ya kwana. Ku maza, ku koma mata, tsoro, shi kenan tsoro ya kashe ku, jiki na makarkata, wani ga amshi da makami, su taho mana, rayuwa da gare su. A samu duwatsu a tare duwatsu suna tahowa a musu a cire kwai, Allahu Akbar sai ka jefa. Mutanen Afghanistan da sun kai yaƙi da Rasha, Rasha lokacin tana cikin super powers ba. Duk makamin duniya Rasha ta mallakai. Afghanistan komi ba su da ba wannan lokaci da sun kai yaƙi da America. Na Afghanistan sannan ba su kowaye ba. Duwatsu suka ɗauka su samu jirgi su ce Allahu Akbar, suna jefa mai dutse sai ya kama da wuta. Don da Allahu Akbar ya tafi. Balle ba a ji tsoron Rasha, balle waɗannan 'yan iska ƙauyawa, ɗiyan ƙauyawa, jahilai ɗin jahilai, ku zo ta da muku da hankali. To Allah ya shirya da mu. To mu ce ga karatu.
Amin. To, dan Allah masu sauraron mu, kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar like da sharing bidiyon nan da kuma comment da Allah. Mun gode.